Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 26. Na yaba da hankalinki sosai kuma na fahimci saboda Allah kike ƙaunata yadda kika gyara ni cikin kwanaki kike ƙoƙarin ganin kin wayar da ni kamar kowace mace da ke zaune cikin birni. Yasa zan faɗa miki sai dai amana. Afnan ta jinjina kai cike da tausayin Dina. Tabbas akwai wata sarƙaƙiya da take kallo a tattare da Dina tun zuwanta da fara mu'amala da ita. Dina ta nisa ta fara bata labarin Samir da Mansur da yadda ta haɗu da su su biyu da duk abin da ya faru tsakaninsu har zuwa aurenta da Samir da tafiyar Mansur ƙasar waje. Ya barta da yaudarar da ya yi mata akan shaye-shaye bata ɓoye mata komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Afnan ta furta cike da tsoro da firgici. Da tsananin ruɗani da tashin hankali ta ce, "Cap ija, lallai kin shiga tsaka mai wuya Dina. Sai dai a cikin labarin da kika bani akwai abin dubawa a ciki. Sannan akwai shawarar da zan baki." Dina ta gyara zama ta ce, "Ina sauraron ki Afi." Afi ta ce, "Je ki wanko fuskar ki kada mijinki ya dawo ya same ki kin yi kuka. Ganin amininsa sannan zai yi zaton cewa kin famo tsohon ciwon da ke cikin zuciyarki ne na soyayyar Mansur Sule." Dina ta yi murmushi, tabbas na famo tsohon tsumi domin haɗa idanuwa da Mansur gabaki ɗaya komai nawa ya kwance. Komai ya dawo min sabo. Sannan maganar soyayyarsa tabbas akwai sauran guggubinta a cikin zuciyata wanda babu yadda ban yi ba ganin na cire ta gabaki ɗaya na kasa. Afnan ta ƙarasa magana da rushewa da kuka sosai. Motsi suka ji daga ƙasan bene. Takun takalmi cikin sauri Afnan ta ce, "Dina, kar ki faɗa wa Samir cewa Mansur ya zo gidan nan dan Allah. Domin hakan zai haifar da tarzoma a tsakaninsu, zai ga kamar Mansur ya zo ya aikata miki wani abin ne. Ba na so ya san ke da Mansur kun haɗu yanzu. Yi sauri ki shiga ki wanko fuskar ki." Cikin sauri Dina ta tashi zuciyarta cunkushe da tambaya, don me yasa Afnan za ta ce kada ta faɗa wa Samir Mansur ya zo gidan nan? To idan kuma Mansur ɗin ya faɗa wa Samir ya zarge ta da ɓoye masa abu fa? Haka ta shirya toilet tana sake-sake. Shiru Afnan ta yi tana nazarin labarin Dina da su Mansur. Tabbas a cikin lamarin Samir akwai yaudara a ciki, sai dai ba za ta taɓa sanarwa da Dina hakan ba. Za ta ba ta shawara yadda za ta gano hakan da kanta. Samir ne ya turo ƙofar ya shigo da sallamarsa, kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin ruɗani. "Ah, Afnan ke ce? Ina Dina?" Afnan ta ɗara sun ta ce, "Barka da safiya ya Samir. Dina tana toilet yanzu ta shiga, abu ne ya faɗa mata a ido kamar ƙwaro." Afnan tana sane ta yi hakan don kada Samir ya gano Dina kuka ce, don in har ta ya gane zai yi saicin wani abu, kuma ta fahimci Dina tana da wauta, za ta iya sanar masa da zuwan Mansur gida. Afnan, abokina ya zo gidan nan kuwa? Afnan ta girgiza kai, "Waye abokinka? Babu wanda ya zo gidan nan." Tana satar kallonsa. Dina ce ta fito daga toilet ta wanko fuskarta sosai, idanuwanta sun washe, sai dai akwai damuwa sosai a ƙwayar idonta. Cike da so da tarairaya Samir ya riƙo ta. "Dina, yayi dai? Yayi jikin? Me kike so? Kin ci abinci?" Ta gyaɗa masa kai duk da yunwar da take tsananin ji a cikinta ba za ta iya cin komi ba. Miyau bakinta ɗaci yake yi mata, fuskar Mansur da yanayinsa ya kasa ɓace mata. Dina, Allah ya tsare ki. Dina, Allah ya tsare ki, gaida su ina idan kin je. Idan kin dawo zan zo kwance jaka kin ji. Dina ta yi mata murmushi, ta so a ce sun gama tattaunawa da Afnan kafin ta tafi ƙauye, amma dai za ta bi shawararta. Rungume ta sosai ya a jikinsa, "Na kira mom yanzun nan za ta iso. Shirya mu fara fita da kaya ko?" Ta jinjina masa kai yana mamakin yanayinta babu walwala kwata-kwata. Wuce su momi Mansur yayi suna zaune suna duba kaya ita da Rufaida. Ganin yanayinsa ya sa jikin momi ya sanyi ta ce, "Ya dai yaya man? Na kira wayar ka ɗazun baka ɗaga ba, ko akwai wani abu ne?" Girgiza mata kai kawai yayi idanuwansa jajir kamar gauta. "Dadi ya kira ni yanzu ba daɗewa, sun je gidan ɗan Maliki sun kai kuɗin sadakin aurenka." Ya gyaɗa mata kai kawai baya son magana, ga baki ɗaya duniyar ta yi masa baƙi ƙirin wuce su yayi sama. Cikin sauri jikinsa har rawa yake yi yana shiga ya buɗe ɗakinsa ya jifa da wayarsa a kan gado. Ya kalli hotonsa da Samir da ke Kallon ƙofa kamar mahaukaci ya haye sama ya ciro hoton ya sa hannunsa ya naushi daidai fuskar Samir ya fashi hannunsa ya yanke ya yi jifa da hoton ƙasa ji kake tas ya sauko ƙasa ya durƙushe jikinsa sai rawa yake yi, jini na fita daga hannunsa ya ce, "Why Samir, why? Ka san kana son ta shine ka rinka bani ƙarfin gwiwa a kanta. Ka san zuciyarka na son Dina ka bari tawa zuciyar ta makance a tsananin ƙaunarta, wanda sanadiyyar hakan ya sa na rasa ƙoda ta guda ɗaya, ashe kai nake yi wa rainon soyayya." Bakinsa na rawa yake magana. Text ne ya shigo wayarsa ya juya ya kalli wayar ya kifa kansa a jikin gado yana sauke numfashi sama-sama. Mummy da Rufaida ne suka shigo, dukkansu sun gigice da ganin yanayin Mansur yadda ya fita hayyacinsa, jini na zuba daga hannunsa. Mummy ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mansur, me ya faru haka? Jini nake gani a jikinka a hannunka, ka sha giya ne yau ma ko?" Ya ɗago fuskarsa da ta yi jajir, duk yadda ya so ya samu hawaye ya fito daga idanuwansa ya kasa. Kansa ne kawai ke sara masa. Rufaida gabanta ne ya faɗi ganin hotonsa da Samir a fashe. Ta ce, "Subhanallah, yayi man, wannan hoton da na ga ka fasa shi fa. Me ya faru, ko dai kun samu matsala da yayi Samir ne?" Tana magana tana kallon Momi wanda ita ma hoton take kallo cike da mamaki. Shiru yayi ya kasa magana, ta yaya zai fara sanarwa da Momi cewar Samir ne ya auri Dina? Samir shine ya yi silar faɗawarsa mummunan halin da yake ciki. Samir ne ya ci amanarsa ya raba sa da farin ciki. Idan ya faɗa musu Samir shine mijin Dina, ya tabbatar ba za su ba shi damar ɗaukar fansa akan Samir ba. Idan ya sanar musu da abin da ke damunsa ba zai samu goyon baya ba, ƙarshe Momi za su umarce su akan ya bar masa Dina. Shi kuma ba zai taɓa barin masa Dina ba, ko da hakan zai silar fitar numfashinsa. Yadda yake jin santa na ruruwa a cikin zuciyarsa ba zai taɓa bari Samir ya ci bilis ba. Dole yadda ya raba sa da farin cikinsa shi ma sai ya raba sa da ita rabuwa ta har abada. Mansur, wai ba da kai muke magana ba? Ka yi shiru ka bar mu a cikin duhu, me ke faruwa haka? Ko soyayyar Dina ɗin ce ta motso? Lokaci yayi da zaka mance wannan yarinyar daga rayuwarka tun da baka san inda take ba. Cikin sauri Mansur ya kalli Momi, sai da ta ji tsoron ganin yadda fuskarsa ta sauya ta ja da baya ta ce, "Wai to ko dai Mansur bayan shaye-shaye ya yi gamo da aljanu ne?" A tsorace take maganar tana ƙoƙarin fita. Ya kalli Rufaida da ke tsaye kamar an dasa ta ce, "Ke ma ki fita, ba na son ganin kowa, ba na son magana da kowa a halin yanzu, ki fita na ce." Jikin Rufaida na rawa ta fita, ta rufo masa ƙofar, ya rarrafa ya ɗauki hoton ya tsira musu ido yana kallon amininsa Samir. Mamaki yake ciki, wanda har yanzu ya kasa gaskata cewa Samir shine mijin da ya auri Dina. Ya zaɓi ganinsa cikin raɗaɗi da baƙin cikin rashinta. Ƙauye. Jama'a cike da ƙofar gidansu Dina lokacin da motar Samir ta faka a ƙofar gidansu. Mamaki ne da al'ajabi ya kashe ta ganin ƙofar gidan da ya tsaya. Duk da rashin walwalar da take ciki bai hana ta kallon su cikin mamaki ba ta ce, "Yaya Sam, nan ina ne? Na ga kayi fakin motarka a nan bayan gidan su inna ta ya kamata mu fara zuwa." Murmushi yana kallon ta ya riƙo hannunta yana ɗan murza ta kalli jama'a da ke cincirindon wajen ta ce, "Wai kai baka jin kunya ne, ana fa kallon mu. Salon a ce na je birni na koyo iskanci." Ta ɗan tura baki tana ƙoƙarin janye hannunta ya ce, "Come on, wa ya ce miki ana ta kallon mu? Mu da muke ciki, mu ne muke kallon jama'ar da ke waje amma su ba sa ganin mu." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To, mu wuce mana." Cike da shagwaɓa ta yi maganar ta da ƙosawa. "Kin ƙosa ki ga innarki ko?" Ta gyaɗa masa kai tana murmushin ƙarfin hali, haka kawai zuciyarta ke mata ƙunci duk da irin tausayin da yake bata, musamman yadda yake ɗawainiya da ita sosai. Ya ce, "Nan ne gidanku ko kin manta na sa a yi gyara ne?" Zaro ido ta cike da mamaki ta ƙara kallon gidan sannan ta kalle sa cikin farin ciki. Har 'yar ƙwalla sai da ta cicciko a idanuwanta, tabbas Samir mutumin kirki ne. Amma ta rasa dalilin da ya sa tun zuwan Mansur da tafiya sake take da tambayoyi a kansa. Buɗe motar ya jama'a da ke cike aka soma ihu. "Ga Dina, ga Dina, mutanen birni, wallahi Dina ce," in ji Shafi'u mai cajin waya. Sai washe baki yake, ita ma dariya ta yi masa. Samir yana gefe yana ba wa jama'ar wajen kyautan 1000 ɗaya. Shafi'u ya ce, "Dina ke ce? Kin ganki kamar balalabiya?
Idan ba wanda ya san ki ba, babu wanda zai gane ki. Ta yar dariya tana ƙoƙarin buɗe jakarta ta ba sa kuɗi, ya ce, "Wannan ne mijinki?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Ranan kuwa ɗayan ɗan birnin nan ya zo neman ki ƙauye nan. Dogon nan mai shegen kyawun nan wanda kika zo kika kira sa a waya bai ɗauka ba." Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin kallonsa za ta yi magana inna ta fito ganin kayan da ake shiga da shi cike da farin ciki take kallon yadda Dina ta sauya. Ta ma Dina inna take kallo, wani farin ciki ne lulluɓe ta a tsananin shauƙi akan mahaifiyarta. Ta ruga ta rungume ta tsam, sai kawai ta fashe da kukan murna. Baba da ke ciki ya fito, bakinsa ya ƙi rufuwa ganin ‘yarsa da ɗaya tilo ta samu sauyi, ta zama abin kwatance a ƙauye. Samir bayan ya ajiye Dina fitowa ya yi ya shiga mota, ba da ransa ya so ba, ji yake tamkar kada ya tafi gidan gona ya zauna. Tsoronsa ɗaya shine kada ya je gidan gona su Sajan su sanar ma Mansur ya je ƙauye. Duk da ya yi masa text, har yanzu bai masa reply ba. Ya kifa kansa akan sitiyarin mota, ya lumshe idanuwansa ya ce, "Dina, yau ba za mu kwana tare na ji ɗumin little man da ke cikinki ba. Ina kewarki, tun daga yanzu na fara jin wani raɗaɗi na rashinki. Duk da kwana 3 kacal za mu yi, amma zuciyata na yi min zulumi, ina ga na rabu da ke ne har abada. Yadda nake jin giyar soyayyarki, ba zan taɓa rabuwa da ke ba." Ya sake ɗago kansa ya kwantar da kansa a jikin seat ɗin mota, ya lamshe idonsa yana murmushi. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar aka yi, saurin ɗagowa daga ciki. Ya ga mahaifin Dina ne, cikin sauri ya buɗe motar ya fito. Baba na murmushi ya ce, "Ya dai Samir, ai na ɗauka ka tafi ne. Tun ɗazun ina ta ma tun ɗazun ita ma duk na ga yanayinta ya sauya tamkar akwai wani abu. Ko dai kun samu matsala ne kake ɓoye min?" Ya girgiza ma baba kai ya ce, "Ko kaɗan baba, ƙyale ta, jin daɗi ne kawai, don na so ma na bari sai ta samu sauƙi ta yi ƙwari sannan mu zo. Amma momi ta ce sai na kawo ta ta gaishe ku, yanzun nan zan tafi don na san Mansur yana nan yana jira na." Kiran sunan Mansur ya sa yanayin fuskar baba ta sauya gabaki ɗaya, wanda Samir ya lura da haka ya girgiza kai kawai ya ce, "Bari da tafi, kar na yi yamma. Na so ma na kwana gidan gona ne, amma zan koma saboda Mansur za a ɗaura masa aure ranar Juma'a." Baba ya gyaɗa kai ya ce, "Hala ita ma 'yar shaye-shaye ce kalarsa ko? Kalar iyayensa wulaƙantattun mutane. Sun gama zaryar zuwa neman in aurar masa da Dina, sun nemi daidai shi sun haɗa sa da shi ko? Gara musu, don ko rabuwa kai da Dina ba zan taɓa bari wannan yaron ya aure ta ba. Babu wani halarci da Mansur zai yi wanda zai sa na ji ƙaunarsa a cikin zuciyata." Samir ya yi shiru cikin ransa yana tunanin ranar da baba ya san ƙodar Mansur in nake rayuwa da ita fa. Zai so shi ko tsanar za ta ƙaru ne? Ajiyar zuciya Samir ya sauke, yana so ya ce wa baba yana son ganin Dina, amma kuma yana jin kunya. Ji yake yi kamar ya shiga gidan ya sake ganinta kafin ya tafi. Haka suka yi sallama da baba ya shiga mota ya ja. Mansur na riƙe da takardar da ya rubuta yana jujjuyawa, idanuwansa jajir. Kira ya shigo wayarsa, tun ɗazun ake kiransa ya ki ɗauka. Sai kawai ya janyo wayar, ganin sunan Samir ya sa zuciyarsa ta yi masa baƙi ƙirin. Idanuwansa suka ƙara rufewa, har wani jiri yake ji yana neman ɗaukarsa, wato ya je ƙauye rakiyar Dina. Sai yanzu yake kiransa bayan tana da tabbas akan shi ne ya kira momi take kiransa gudun kada ya ga Dina ya san shi ne ya aure ta. To asirinsa ya tonu kuma shi ma zai yi maganinsa. "Hello man, ya ne? Na yi maka text baka min reply ba. Baka kuma kira ni ba." Ran Mansur ya ɓaci sosai, wata tsanar Samir yake ji tana shiga cikin zuciyarsa a hankali. Ji yake tamkar ya kashe Samir ya huta. Kisa shine kawai zai yi ya huce abin da Samir ya yi masa. Bakinsa ne ya yi masa nauyi, ya kasa ce masa komi, kuma bai kashe wayar ba, sai dai ya ji alamar tamkar Samir a hanya yake. Ya rantsa idonsa, zuciyarsa na ta farfasa, ya ce, "Kana ina ne haka kamar kana tafiya a hanya?" Gaban Samir ya faɗi, me zai ce wa Mansur bayan ya san sun yi za su je ƙauye yau? Bakinsa na rawa ce, "Gani na a hanyar shigowa gari, Dad ya aike ni, kana ina ne? Ina zan same ka mu je gida tare mu ci abinci, Momi, ka san ka daɗe baka ci ba."
Mansur ya yi murmushin takaici, wato sanin Dina ba ta gidan ya sa yau da kansa yake gayyatarsa su je gidansu. Ƙarya ba halinka ba ne Sam, ko da yake ba Samir ɗin da na sani ba ne da. Yana faɗin haka ya katse wayar. Cikin ƙarfin hali ya yunƙura ya miƙe. Samir magana yake yi ya ji shiru, jikinsa ya mutu sai wata irin mummunan faɗuwar gaba da yake yi. Mai Mansur yake nufi da kalamansa? Gabaki ɗaya muryar Mansur tana nuna akwai abin da yake faruwa wanda yake ɓoye masa. Ƙara gudun motarsa ya yi, tabbas dole ya je ya samu Mansur ya san menene matsalarsa. Mansur kuwa yana jin alamun Samir gari yake shigowa, ya jagoran numfashi ya ce, "Yes, yanzu ni ma zan yi ramuwa akan abin da ka aikata min. Sai na raba ka da Dina ko ta wani hali, sannan zan yi ƙoƙarin ganin Dina ko ta wani hali ta warware min kalaman da ta jefe ni da su." Ya yunƙura da ƙyar yake tafiya, kansa na yi masa mugun ciwo, ga Daɗi sai kiransa yake yi. Ya san ba wani abu ba ne akan aurensa da suka kai sadaki ne yake kiransa. Ba shi da wannan lokacin kuma. Ba maganar aurensa ke gabansa ba, babban abin da ke gabansa shine yadda za a yi yayi yaƙin da zai dawo da Dina rayuwarsa. Toilet ya buɗe ya shiga, ya sakar wa kansa shower, idanuwansa rufe, zuciyarsa na azalzalarsa. Da komai dare yau sai ya dira a ƙauye. Dina na zaune a gefe ta rabka tagumi, kanta ke juyawa, ta yi shiru, tunanin kalaman Shafi'u take yi na ɗazun. Mansur ya zo ƙauye neman ta, neman me ya zo yi mata? Tawagar su Baba Kulu da Inna Lubabatu ne suka shigo gidan. Da sallamar su kan Dina babu ɗan kwali, bata ji sallamar su ba, ji ta yi an taɓa ta. "Ke, tunanin me haka kike yi, Balarabiya? Dama an ce kina nan kin zama kamar Balarabiya. Yoni idan na ga Dina a hanya ai ba zan gane ta ba, dubi yarinya yadda ta yi jajir." Innar Dina ce ta fito daga kicin. "Maraba, sannunku da zuwa, baba. Shine kika kamo hanya, baba, shine kika kamo hanya maimakon ki bari gobe ta zo ta gaishe ku. Ai za ta zazzaga gari kafin ta tafi." Murmushi Dina ta yi kawai, idanuwanta sun canza kala, ta ce, "Sanni Inna Lubabatu, barkanku." "Barka dai mutanen birni, an ce kun zo ke da mijinki kuna ta rabon kuɗi. Na ce ba zan jira sai kun zo ba, gara mu zo mu karɓi rabonmu." Dina ta janyo jakarta daga gefe, ta zuge zip, ta zaro 'yan dubu-dubu, ta ƙirga guda 10 ta ba Baba Kulu. Ta ƙirga guda 10 ta ba wa Inna Lubabatu. Nan hira ta tsinke tsakaninsu da Inna wadda sai farin ciki take yi. Dina ta nufi ɗakin innarta don ta kwanta. Inna Lubabatu ta ce, "Ni ko ‘'yar nan sai na ga kamar da ɗan kwamazo ta zo garin nan. Ki dubi idanuwanta, tabbas ciki gare ta." Suka yi dariya ita da Inna farin cikin ganin yadda ‘yarta ta sauya take yi, tana mamakin yadda rayuwa ta juya musu. Tabbas Samir ɗan albarka ne, kuma ya gaji arziki, ɗan arziki ne. Ai dole ma Dina ta ƙara riƙe su hannu bibbiyu, musamman yadda ta sauya. Ita kuwa Dina ga baki ɗaya juyi kawai take yi a kan gado, ta rasa sukunin damuwar da take ciki. Shin ganin Mansur ne ko kuwa jan furucin Shafi'u ne akan Mansur? Tana so ta san ainihin meye ya kawo Mansur ƙauye bayan ya san Samir ne ya aure ta. Likita ne ya fito da sakamakon gwaji na scanning da test na jini da aka yi wa Kairatu, wadda ke kwance a kan gadon asibiti idanuwanta a rufe. Ummanta ce zaune a gefe ta yi tagumi, sai Surayya ƙawarta wadda tun zuwansu asibitin take addu'ar Allah ya sa cikin jikin Kairatu bai fita ba. "Hajiya, to ni wannan al'amari ban san me zan ce muku ba a kai. Duk da kun ce mun ‘yarku budurwa ce, bata taɓa aure ba ko?" Umma ta jinjina kai cike da tsoro da firgici ta ce, "Eh likita, bata taɓa aure ba, akwai wata matsala ne?" "Eh to matsala ce, tun da na ga ‘yarku na ɗauke da ciki wata 5 har da sati 2. Kuma lafiyar cikin ƙalau, sai dai na ga kwanaki kamar ta yi zuban jini, wanda shi ne ya sa cikin ya rage kwanakinsa." Umma ta kalli Surayya ta zaro ido, Surayya murmushin farin ciki ta a daidai wannan lokacin Kairat ta buɗe idanuwanta tana sauraron likita ya ci gaba da magana. "Scanning ya nuna mana abin da ke cikinta, yanzu haka duk da ba mu da tabbas a kai tun da bai yi ƙwari ba. Amma abin da ke cikinta namiji ne kuma lafiyayye ne. Komi lafiya, wannan motsin da take ce miki tana ji yana da nasaba da motsin da cikinta yake yi." Ya miƙa musu takardar scanning da takardar magungunan da ya rubuta, sannan ya sallame su akan za su iya tafiya. "Surayya, ai daga nan gidan Matawalla za mu je.
Ina gani hakan ya fi dacewa don da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Gara su san Samir ne ya yi mata cikin, kin ga sai ya haɗa su ya kula da su ga baki ɗaya da matarsa, tun da an ce ita ma laulayin ciki take yi. Surayya ta ce, "Umma, ni a tawa shawarar Samir ya san cikin Kairatu bai fita ba. Wannan ba matsala ba ne, amma maganar aika ta gidan a tunkare ta da zancen cewa cikin jikinta na ɗansu ne, ba lallai su yarda ba, tunda sun san tun kwanaki cikin ya fita. Ina ga Kairatu ta zauna a wajenki na sauran watanni 4n da ya rage ta haihu ba tare da iyayensa sun sani ba. Da zarar ta haihu sai ta ɗauki ɗansa da mahaifar ta miƙa masa abinsa, ko ta je gidan kakanninsa ta shayar da shi." Murmushi Kairatu take ji, duk da irin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta na ɗan da ke cikinta ba da aure ta same sa ba, amma tana farin ciki da Samir zai girbi abin da ya shuka mata, zai girbi yaudararta da ya da soyayyar ƙarya da ya nuna mata alhalin ba santa yake yi ba. Zuciyarta ta karaya sosai, bata san lokacin da hawaye suka soma zuba daga idanuwanta ba. Surayya ta share mata hawaye ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba dai ya yaudare ki ba. Zai yi masa ciwo idan kika haihu kika yi wa Matawalle takwara da ɗan shege. Tashi mu tafi, ki yi ƙarfi da jikinki, sannan ki tura masa saƙo wanda zai girgiza shi ya hargitsa masa ƙwaƙwalwa." Kairatu ta jinjina kai ta ce, "Ina wayata?" Surayya ta buɗe jaka ta ciro wayarta ta miƙa mata ta karɓa. Tuƙi yake cike da ruɗani, babban burinsa shine ya haɗu da Mansur ya san menene matsalar, baya so su samu saɓani da Mansur. Yana tsananin son abokinsa, ya san ya yi masa laifi na auren Dina dai, amma ya san zai yafe masa irin son da suke yi wa juna. Hai, ina fatan ka shirya karɓan sabon bebin nan da watanni 4, takwaran Matawalle jikan Matawalle ɗan gidan Samir Matawalle. Abin da ya karanta ke yana tuƙi. Yar dariya ya yi, Kairatu ta kasa cire sa daga cikin zuciyarsa, wato ta ji labarin cewa Dina tana ɗauke da ciki shine ta yi masa wannan text ɗin. Ƙarya take yi ta ce har yanzu cikin da ke jikinta yana nan. Tana so ta yi masa barazana don baya so Dina ta san tsakaninsu. A halin yanzu abin da zai raba su da Dina shine babbar matsalarsa da damuwarsa. Ya kaɗa kansa, Kairatu ba matsala ba ce, komai dare zai je ya same ta. Ta bar wannan kwana-kwanar da take, ta bar sa ya ji da rayuwar aurensa. Yanzu ya soma son matarsa. Yanzu yake jin yana son zama da Dina, yanzu yake jin kansa sabon mutum kasantuwarsa da Dina ga ɗansa da ke cikinta gudan jininsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu.
Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shine kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.